Masu amfani da WhatsApp, na san wannan feature ɗin zai burge ku. Ko kun san kan cewa yanzu idan ka tashi ɗaura status ko hoto ko bidiyo, za ka iya ɗaukar waƙa ka saka a jikin hoton ko a jikin bidiyo kamar yadda ake yi a cikin TikTok? Na san mutane da dama ba su san wannan abun ba. Mu shiga dan na nuna muku yadda ake yi a WhatsApp. Abu na farko, idan ka tashi yanzu ga ma a wajen status, sai mu ce za mu ɗaura, sai ka danna akan nan gurin. Kana danna yanzu, misali bari mu zaɓi wannan hoton. Idan muka zaɓi wannan hoton, kun ga ga wani guri da aka nuna alamar kiɗa, sai ka danna. Idan ka danna, sai ka zaɓi kiɗan da kake so. Duk da dai kan cewa yanzu sabon abu ne, ba su saka waƙoƙi ko wasu abubuwa da yawa ba. Yanzu misali wannan kiɗan muke so, sai mu danna a kai. Muna dannawa zai zo zai hau kan wannan hoton da muka saka na status. Kun gani? Kun gani, za ka motsa da shi, za ka kai shi duk inda kake so, daga inda kake so ka ji saurari waƙar ko kiɗan ko wani abu haka, za ka iya zaɓa. To idan ka tashi kawai sai ka danna akan done, sai ka je sai ka saka status ɗinka. Kun gani? Gashi san mun je za mu sa shi a status. To wannan shine sabon feature ɗin. Idan kun ji daɗin wannan bidiyon, ina roƙon alfarma da ku min sharing yanda zai je gurin mutane da yawa. Na gode.